Mu ga me za ku yi. In kai shugaban ƙasa ne, kana shigowa, in kana da nisan hange, ko kuma a ce hangen nesa, kana shigowa an sa maka a daidai kujeranka, a saman kujeran da ga hotuna. Duk waɗannan hotunan yanzu ba sa nan, yanzu kai ne ka shigo. To waɗancan ma'abota hotunan yanda ba su sai hotonsu, to kai ma iya abin da zai rage kenan wani lokaci. Allah ya game da ka yi. Da ka bar kyakkyawan ambato a bayanka, ko kuma da ka bar mummunan ambato? Kuma da yawa ba masu mulki kaɗai ba, hatta malamai, abin da yake faruwa kenan. Ka duba mace-mace da aka yi. Malam Ja'far, Allah ya masa rahama. Malam Albani, Allah ya masa rahama. Rasuwansu ba wanda bai fi shekara 10 ba, ko? Amma ambatansu ya fi wanda bai kai shekara ma da mutuwa ba.
Sosai.
Ya dasa barna da shirka da bid'a da kafirci yanda ka san baya ne, yanda ka san ba a taɓa yin su ba. Wanda malaman nan da zarar an bace su zaka ji Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama. Shi kuma Allah ya haramta masa wannan saboda ya ce shi Allah ne. Sai Allah ya hana a roƙa masa rahama. Wallahi yanda ka san ba a yi shi ba, ba haka bane?
Haka ne.
Yanda ka san bai taɓa zuwa ba. To haka aƙibar take. Uwa uba dakta, Allah ya masa rahama. Ka buɗe social media ko kuma ka dinga waya da mutane, baka ji ana masa addu'an alkhairi ba, to rannan kai ne baka wayi garin ba. Amma matuƙar Allah ya zaɓe ka, ka kasance cikin wanda suka wayi gari, sai dai ka toshe kunnuwanka, sai dai ka rufe idanuwanka, sai dai ka ƙi fitowa. Amma matuƙar kunnuwanka za su buɗu, to sai ka ji an ce ma Allah ya masa rahama. Idan dinanka in za su buɗu, ka buɗe wayarka ka shiga Facebook, sai ka ga Allah ya masa rahama. Abubuwan kenan, saboda me? Sun dasa alkhairai. Amma duk da sun dasa alkhairai, yau ba sa. To dukkanmu nan, ko mu yarda ko kada mu yarda, ko mu rubuta ko mu rubuta ba, wallahi wasu lokuta wasu ne a nan gurin ba mu ba. Dukkanmu ba, kada ka ɗauka, wallahi dukkanmu nan wasu ne a nan gurin ba mu ba. Kuma ka gama tsawon shekarunka, duk wanda ke cikin masallacin nan, duk wanda ke cikin masallacin nan, ka ba shi shekara 120, babu shi. A shekara 121 babu shi a cikin masallacin nan, babu shi. Kowa ya tafi. Haka Allah ya ce linanzura, don mai dubi mu gani, muna jira. Allah ne kawai baya mutuwa. Huwal hayyu la yamutu. Shi kan rayayye ne, baya mutuwa. Amma allolin boge, allolin ƙada duk sun mutu, dukkan su yanzu ba su. Uban sharrin ne Tijjani, ko kuma wazirin sharrin Inyasi, duka su akwai su? Allah duk sun tafi, sun bar kafirci da shirka. Allah sun bar kafirci da shirka. Amma Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari cewa ba zai bar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba masu kaɗe waɗannan ƙuran ba. Ana ta kan kaɗewa. Allah ya raba mu da shirka da kafirci. Waɗancan masharrantan kuma su je, in Allah ga dama shi ya san yadda zai da su. Amma mu dai mun san in kana neman lamba na ɗaya wanda suka kawo bala'i ma al'ummar Annabi sallama, waɗannan mutanen suna daga ciki. Allah raba mu da sharrinsu. Wato in ka dubi waɗannan ayoyi za ka fahimci Allah subhanahu wa ta'ala abinsa yana yi ne da hikima. In har Allah ya yi wani abu, to yana so ka ɗauki darasi ne. Wallahi Kada ka ɗauka Allah yana abu ba hikima. Duk abin da Allah ya yi, darasi yake bar mana, amma ga masu hankalin cikinmu. Lokacin da kuma muka bar hankalin ya tafi, to shikenan, makoman da suka je can za mu je mu tadda su. Allah sa ta mu makoman ta kyau. Bismillah ar-rahman.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن، قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Jazakumullahu khairan. Kafin halakar da waɗancan, sun yi ta maganganu. Hakanan wanda ake musu magana a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mushrikan Larabawa, su ma ga abin da suke cewa. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, Allah ya ce da zaran an karanto musu ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu a fili, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba sa son gamuwa da mu, inji Allah, sai ka ji suna cewa i'ti bi qur'anin ghairi hadha. Kai, wannan magana da kake mana, in fa kana so mu fa yadda da kai, mu yi imani da kai, to sai fa ka kawo mana wani qur'anin banda wannan. Aw baddilhu, ko kuma ka sauya shi da wani, bi ma'ana ko wasu ayoyin ka cire su. Ayin da duk suke zagi a wajen su fa, suke wai zagin gumaka, to a ciccire su. Wannan shine sharadin su na imani. Qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghayri hadha aw baddil. Waɗanda ba sa son gamuwa da mu, ba sa fatan samun alkhairi a lokacin da za su gamu da mu, kaji suna ce maka ka zo da wani ƙur'anin banda wannan, ko kuma ka musanya shi ga baki ɗaya. Allah ya ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ka ce musu qul ma yakunu li, bai cancance ni ba, an ubaddilahu, na musanya shi, min tilqa'i nafsi, a ra'ayina, da ra'ayina kawai in ce wai zan zo in sauya Qur'ani wai dan ina sha'awan ku musulunta. Ai Allah ya ce ba za su yi imani ba walau harasta bi mu'minina. Inda aka
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Wallahi duk yanda kake kwaɗayi, da yawan mutane ba za su yi imani ba. Yasa ake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka alla
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Wai kana so ka halakar da kanka ne dan ba su yi imani ba? Allah subhanahu wataala yake cewa kana so sai ka halakar da kanka. Annabi sallama ya shiga cikin damuwa, yana wa'azi, yana faɗakarwa, yayi a ɓoye, ya dawo hari a fili, amma sun ƙi su yi imani. Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsak, la'alla dai kana so dai sai ka halakar da kanka ne dan kawai ba su yi imani ba. Ka ƙyale su, wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama kada yi. Dole akwai ranar da za a je a haɗu. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka gaya musu sauyi alƙur'anin nan ba a raɗin kanka ba ne, ba a ra'ayinka ba ne, kai ne ba kai kake da wannan iko ko damar ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, iyaka ina bin abin da aka yi mini wahayi ne kawai, umarni nake karɓa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bashi da iko ya sauya wata aya ko ya musanta wata aya ko ma ɗungurungun ƙur'anin ya canza shi, bashi da wannan ikon. Ai da zai iya sauya da kansa kuma da ai maganar su ma ta tabbata.
Inna ma yu'allimuhu bashar, cewa to ai daman koyar da shi ake yi.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
A gani, Allah ya ce mun sani, muna da masaniya cewa su abin da suke cewa wai wanne yake koya masa. Wai Qur'anin ayyukan je ne wani ya je ya koyar da shi, sai ya zo kuma sai ya ce to Allah ya ci kenan, ba maganar Allah ba ne a wajen su. Allah ya ce ai harshen da kuke nuna cewa shi ke koyar da annabin, ai harshen ba ajami ne, wannan Qur'anin kuma fa balarabe ne. Kaga akwai bambanci. Wanda kuke faɗa ɗin nan ba azumi ne, Qur'anin kuma balarabe ne. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Aini ina jin tsoron in har na saba ubangiji na, to akwai wata azaba wacce za ta kasance a wata rana mai girma, ranar tashin alkiyama. Da haka dan son ku musulunta, wanda ma ko an zo da Qur'anin ba musuluntan za su yi ba, to dan kawai son ku musulunta a baka ba zai sa in saba ubangiji na ba, saboda akwai wata rana wacce azaban wannan rana mai girma ne. Yake cewa idza tuqra'u alaihim al-ayatu al-qur'aniyya al-wadiha, da zaran an karanto musu ayoyin alqur'ani wanda bayanin su a fili suke, addalla ala tauhidillah, wanda ayoyin nan suna nuni zuwa kadaituwan Allah subhanahu wata'ala, qala munkirul ba'thi, sai wanda suke musanta ta da matattu sai su ce allazina la yarjuna thawaban wa la yakhafuna iqaban, wanda su a cikin rayuwarsu, a cikin tsarin su, ba fata suke su samu lada ba, ko kuma wai su kuma ba sa tsoron ma in ma za a ba su laifin a ba su, tunda an samu wasu masu taurin kai a cikin su da suka ce su azaban ma suke so, wanda duk watan kai watan marasa kunya sun wuce, yanzu kawai forgery ne. Allah yake cewa suna magana wanda daman suke musanta tashin alkiyama, wanda ba sa sa tsammanin lada dama, kuma su a nasu faɗan wai ba sa ma tsoron a musu azaba, sai su ce ma annabi, ji ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka zo bi qur'ani, da wani alqur'ani, ghairi hadha alqur'ani almushtamil ala sabb ibadati al-asnam, wanda bai ƙunshi zagin bautan gumaka ba, aw ghairihi, ko kuma ka zo da wani alqur'anin bi naskhi ba'dihi, ta hanyar ka shafe wasu sashen ayoyinsa, aw kullihi, ko ma dukkansa, bima yuwafiqu ahwa'ana, ka dai zo da abin da zai dace da abin da ya dace da sarran irin abin da muke so. Allah ya ce qul lahum, ka ce musu, ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, la yasihhu an ughayyirahu ana, bai dace ni in musanya shi ba, wala astati'u bil aula al ityan bi ghairihi, kuma ba ma zan iya ma kawo wani san ba da ba, balillahu wahdahu huwa alladhi yubaddilu minhu ma yasha. Allah ne kadai wanda zai iya musanya abin da ya so a ciki, kamar yadda ya faɗa, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu. Allah shi ke shafewa daga cikin Alƙur'ani wasu ayoyi kuma yake tabbatar da wasu. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ba wasu ayoyi da za mu shafe su ko mu musanya su face, bi ma'ana ba wasu ayoyi da za mu shafe sai mun zo da kwatankwacin su ko kuma wanda suka fi su. Dai yi wahala, ba ma zai wahala, babu kawai wata aya a Qur'ani ka ga wai an shafe ta an kawo kuma wacce bata kai ta ba, babu duk Alƙur'ani, sai dai kamanta ko wacce fita. To ya ce Allah ne kaɗai yake da wannan iko, da haka ba abin da ni yake kaina face biyayya kawai. Ni biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. In Allah ya ce ya sanya, ya musanya, shikenan. In Allah ya ce a bashi, shikenan. Wannan kenan muka cewa Qur'ani fa wallahi maganar Allah ne subhanahu wataala. Duka bi qul ne, qul ne, Qul, ka ce, ka ce. Inda ba duk maganar Allah ba ne, kawai dai zo ya gaya musu da maganar sa da irin ibararsa. Kawai sai ya ce misali, ayyuha ya qaum, kawai ya musu magana da harshen su, ya ku mutane na. Amma ina, qul, ka ce, yanda wahayin ya zo kenan. Haka wannan aya tana nuna mana cewa mushrikan farko idan aka karanta musu ayan Qur'ani, kawai a fili ma suke cewa su wannan Alƙur'ani ba su fa yadda da shi ba, ba kuma za su yi imani da shi ba, sai fa an kawo musu wani Alƙur'ani. An waye gari a yanzu haka akwai wanda su ma kusan tafarkin waɗancan suke, su ne 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a, wannan Ƙur'ani da yake hannunmu, da yawansu ba su yarda da shi ba. In ma akwai abin da suka yarda da shi, bai wuce kaɗan ba ne, ka iya cewa bai wuce kaso 1 bisa 10 ba. Abin da suka yi imani kuma suka yarda cewa shi ne asalin Alƙur'ani. Amma duk wannan ayoyin a gurinsu an sassauya su, an caccanza su kamar yadda da mushrikai suka buƙata. To wai yanzu annabin ya caccanza ayoyin. A to in ba annabi ba, sahabbai, ka duba riwayar hadisi mana. Wannan sahabin ya jiyo hadisin daga annabi, wancan ma ya jiyo, amma sai ka samu alfaz ɗin ba lallai ya zamanto duka iri ɗaya ba. Amma ayan Qur'ani akwai wata aya da aka samu alfaz ɗin ba iri ɗaya ba ne, kuma a ce riwaya ɗaya, sai dai ka samu wata riwayar ta daban. Amma a riwaya ɗaya duk ayoyin Alƙur'anin nan in ka samu riwaya ɗaya daga farko har ƙarshe haka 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 suke, haka aka jiyo su mutawatira. Haka Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ni aram.
Mun karanta ayan gaba.
Qul law sha'a, na'am.
Mun karanta ba?
Ka karanta? Ka karanta.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله، أفلا تعقلون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul law sha Allah, bayan sun buƙaci musanya ayoyin, ya ce musu shi ba zai iya ba, Allah ne kaɗai yake da wannan iko. Sai Allah ya ce ka ce musu, qul, ka ce, law sha Allah, inda Allah ya so, ma talautuhu alaikum, ayoyin ma da ban karanta muku su ba. Inda ba don Allah ya bani iko da izininsa ba, ayoyin ma da ban karanta muku su ba. Wala adrakum bihi, sa'annan kuma Allah ya ce da bai sanar da ku waɗannan ayoyin ba ma, da fara ku fahimci ma ayoyin ba, ballantana ku ce a sauya su. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, haqiqa na zauna a cikin ku, ai in ba ku manta ba, an ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, na fa kasance a cikin ku tare da ku ne rayuwa kafin fa zuwan Qur'anin nan. Kun fa sani, in fa ni din makarecin ne, kun fa sani, tunda ya zauna da su tsawon shekaru bai gaza kusan 40 ba. Yace kun fa sani, afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba, ku yi tunani akan abin da kuke faɗa ba? Tsawon shekarun da muka yi da ku, kun yadda ni mutumin kirki ne, yau kuma na zo muku da maganar Allah kun ce ni mutumin banza ne. Qul ayyuhar rasul law sha Allah alla aqra'u alqur'ana alaykum ma qara'tuhu alaykum. Yace wallahi da ba don Allah ya so in karanta muku alqur'anin ba, da ba zan iya karanta muku shi ba. Wa ma ballaghtukum iyyahu, da ban isar muku shi ba. Walau sha Allah ma a'lamakum bil qur'ani ala lisani, da Allah ya so ba zai fahimtar da kuma alqur'anin nan a bisa harshe na ba. Faqad makaftu bainakum zamanan tawilan, saboda ai na zauna a tsakaninku na zamani dogo, huwa 40 sana, tsawon shekaru 40. Shekaru 40 wasa ne? Ai ko kwana 40 ba wasa ba ne. Wanda tsawon zama da yayin nan, la aqra'u wa la aktub, ba na iya rubutawa, ba na iya karantawa. Kaga wannan ke nuna musu cewa inda a ce suna da tunani da hankali, bai kamata a ce su jingina ƙarya ga Alƙur'anin ba, ko kuma su jingina ƙarya ga wanda ya zo da Alƙur'anin ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka gaya musu, Wannan karanta muku da na yi da ikon Allah ne. Fahimtar ayoyin da kuka yi har aka fahimci cewa gumakan nan ba su cancanci abota musu ba, duk wannan fa ikon Allah ne ba ku wannan damar. Ka kwatanta mana, aji za a zo a yi karatu, malamin da yake karatun nan shi kaɗai ne, amma a cikin mutanen nan a samu wani ce ya gane, wani kuma ce bai gane ba. Wanda ya gane nan waye fahimtar da shi? Allah subhanahu wataala. To ashe tun da kuka iya fahimtar ma'anan ayoyin, ashe abun ikon Allah ne, kuma Ƙur'anin gaskiya ne. Inda bai so ba da haka bai kasance ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mai arama wa ya'buduna.
ويعبدون
Lokacin akwai su lokaci to.
ويعبدون من
Ha?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Na'am. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, to wa yafi girman zalunci? Wane ne babban azzalumi mimman iftara ala Allah kadiban, sama da mutumin da ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah, wal iyazu billah. A ce wai ka rasa wanda zaka mai ƙarya da ƙage sai Allah subhanahu wata'ala. Ai duk wanda ka gaya ma Allah ƙarya, to babu azzalimi kamar sa. Aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ya ce Allah ya ce bayan bai ce ba, ko kuma Allah ya ce ya ce shi bai yadda ba. Wasu fa in fa kaga sun je wuta, da sun cancanci tafiya wuta. Ba zai iya babansa ƙarya ba, ba kuma zai iya ƙaryata babansa ba. Amma Allah ne ƙaramin gangansa zai ce Allah ya ce bayan bai ce ba. Kuma wannan hatsari ta fi kasancewa a fagen karatu. Yanzu malamin bid'a yana zama, yanzu akwai wani ƙasar gumin ɗan bid'a, ban sani ba me yake nema suna da ya yi oho, har ma na jina cewa to yanzu zaka social media ta ɗauka da gangan fa dai zauna ya ƙirƙiro abu sai fara ya ce idan ka yi kaza kaza ne zai faru, kuma wai kana tambaye shi hujja. Kai ka duba wata magana, wai ka yi magana kuma wai kar a tambaye ka hujja. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala bai bar dama a tambaye shi hujja ba. Qur'ani, annabawan Allah, qul hatu burhanakum, misali ku kawo hujjan ku. Inda ba a tambayan hujja, Allah zai ce ku kawo hujjan ku. Kawai ya zauna yayi magana kuma sai ya ce so shi, kuma ana kallon sa an bashi maganganun ko kuma ka tambaye shi ko a cikin addini fa yake yin su. Kaga ai sun zama ƙarya ma Allah. Ai daga zaran ka ce kaza a addini, to kana cewa Allah ne ya faɗa ko Annabi sallama ne ya faɗa. Amma an ƙyale shi, sun mai da addini comedy. Wannan ya zo abu don ya samu masu dariya, yana wa'azi, wai kana wa'azi ka zo kana abun ban dariya, in ban da lalacewa. Kana wa'azi kana malanta, malanta ta kai lalacewa da har yanzu zaka zo kana wani ba da ban dariya, wanda ya kamata ne ka koyar da mutane su yi kuka ba dariya ba. Ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba? Annabi sallama ya faɗa ya ce wallahi da kun san abin da na sani, ya ce la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Ya ce wala dariya kaɗan za ku yi, kuka mai yawa za ku yi. Haka da karantar mutane abin da su yi kuka ne. Awa 24 ya wuce, mutum bayi da kyakkyawan awa guda da ya bi Allah a ciki. Ya ƙare kallon waya kawai, ya ƙare maganganun batsa, cin haramun, ƙarya, ƙazafi, sharri, ƙage. Kawai abin da rayuwar ta ƙare ke. Ya kamata ka sa mutum ya kuka ne, ba wai ka sa wai ka tafa mutane dariya ba. Dariya amfani mai nasu mai mutum zai yi in ka bashi dariya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman azlamu, wa yafi girman zalunci? Ai fala ahad azlam, ba wani da yafi girman zalunci mimman ikhtalaqa ala Allah kadiban, Fiye da mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi babu azzalimi kamar wannan. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Ko yi ƙirƙiri maganar ya ce Allah ne ya faɗa bayan Allah bai faɗa ba, ko kuma Allah ya faɗa ya ce ƙarya ne. Da yawa ana ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai ce kaza, wani zai ce maka ba haka ba ne, ba haka Allah yake nufi ba. Sai ya ce maka zai yi tawili, zai ba da wata fassara ba wannan fassarar da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ba, wanda kuma duk ayoyin Alƙur'ani Allah ya saukar da su ne a irin ma'anarsu, ba a so ka sauya, ka fahimce su, ka yi aiki da su a haka. Da zaran ka wayi gari cikin waɗanda suke ƙoƙarin su sauya ma'anar ayoyin Allah, to ka kasance daga cikin masu ɓata ayoyin Alƙur'anin Allah. Wanda kuma ya ɓata ayoyin Alƙur'anin Allah ya san makomarsa. Yi ma annabi ƙarya ma ya zamto fitina, wutan jahannam, balantana yi ma Allah ƙarya. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya mun ƙarya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, da gangan, ya nemi mazaunin sa wuta. Yin ƙarya ma Allah daidai yake da yin ƙarya ma annabi? An fahimta abin da muke nufi?
No.
Bi ma'ana yin ƙarya, ka yi ma Allah ƙarya daidai yake da ka yi ma annabi ƙarya? Wallahi gwara ka yi ma annabi ƙarya sau 1000 da ka yi ma Allah ƙarya sau ɗaya.
Sosai.
To in kuma ka yi ma annabi ƙarya sau ɗaya, wallahi sai ka kai wutan jahannama. To in kuma ka yi ma Allah ba? Haka abu akwai hatsari. Da haka duk lokacin da Allah ya jarrabe ka, bakin ka ya buɗi baki, ya buɗu zai yi magana, kawai ka faɗi gaskiya, ka ja bakin ka yi shiru. In ka san za ka yi ƙarya ne, kulle bakin ka, ba wanda ya isa ya ce maka me yasa yau ba ka yi magana ba. Ba haka ba ne? Magabata kanu yata'allamuna as-samta kama yata'allamuna kalam. Magabata yanda zaka koya ma ɗanka magana ya iya, su kuma haka suke koyan yanda za su yi shiru. Wallahi wani magabata ka samu tun bullowar rana har ta faɗi bai buɗi baki ya ce komai ba in banda ayan Qur'ani ko kuma sallah. Yayi magana da wani, wallahi babu. Saboda gudun wai meye zai fito. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Saboda maganganun da ka faɗa ta zama to bal a kanka. Larabawa suke cewa man kathurat kalamuhu ko man kathura kalamuhu kathurat akhta'uhu. In ka zama mai yawan magana, to kurakuranka za su yi yawa. Za su yi yawa. Haka wallahi haka suke yi. Wanda aka samu throughout bai yi magana da kowa ba tun fitowar rana har ta faɗi, bai ce komai ma kowa ba. Saboda duk magana da ka faɗa sai an maka hisabi a kansu. Ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba abin da aka fitar face akwai masu rubutu. Duk ana naɗa, ana naɗa. Haka dole mai taka tsantsan mu san wallahi akwai manufa na kawo mu duniya. Kuma manufan nan Allah ya ɗiba mana gwargwadon lokacin da zai ishe mu mu cimma wannan manufar. Da zaran kuma lokacin ya ƙare, babu daɗi. Ko kai ɗan waye, ko ke ƴar wace ce, kai ko kai ɗin ne ma waye ɗin, wallahi babu daɗi, babu ƙari. Haka mu ribanci lokacinmu kafin rashin lokaci ya zo mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, kurakuranmu manya da ƙanana Allah ya mana gafaransu. Daidanmu Allah ta'ala ya sa mana a mizaninmu na kyawawa. Wannan Ramadana da aka fara da mu, Allah sa a ƙare da mu. Wanda suka yi ta buri da fatan su zo wannan lokaci ba zo ba, Allah ta'ala ya ba su ladan su a ciki. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.